Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda a wannan rana za mu tattauna kan batun da ya shafi al'umma kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya, musamman a jihar Kano da wasu jihohin arewacin Najeriya. Batu ne akan wato sha'ani na tsaro kacokan, kuma yadda ake fuskantar wata barazana ta ƙwacen waya waɗanda ake samun asarar rayuka, jikkatar mutane a wurare wato daban-daban. Insha Allahu wannan batu za mu tattauna tare da Ambassador Dr. Muktar Gashash, wanda wato jakada ne na zaman lafiya kuma masani wanda yake sharhi da kuma wato bayar da shawarwari ga shugabanni da kuma al'umma, musamman akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma yadda za a ci gaba tare da samun wato ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A wannan gaɓa, Ambassador kuma Dakta, sallama ga masu kallon mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaika salam wa rahmatullah. Batun da za mu tattauna a yau batu ne da ya shafi wato tsaro, wanda dukkanin shirye-shiryen da muke yi a baya kusan yana da alaƙa da haka. Magana ta almajiranci, magana ta harka ta ƙwaya, duk yana da jiɓi da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a yanzu, wanda idan da masu kallo za su bibiya, wato in za su iya tunawa, a baya an sha tattaunawa akan yadda ake barin wato yara, musamman waɗanda ake kawowa cikin gari da sunan almajiranci, wanda ba mamaki daga waɗancan shekaru zuwa yanzu ƙila suna cikin waɗanda ake wato kallon su a matsayin barazana a kan irin waɗannan, da kuma batu akan wato kayan shaye-shaye ko ƙwayoyi da ake kawowa. Ga halin da jihar Kano take ciki a yanzu, batu na wato ƙwacen waya wanda kowa yana fargaba da ɗarɗar, mutum ba shi da kwanciyar hankali ya shiga waɗansu unguwannin a wannan jiha. A jihar Kaduna kwanan nan ma akwai jami'in soja da aka hallaka sanadin ƙwacen waya. Me kake gani ya haifar da haka, wanda a yanzu kusan kowa kuma abin ya dame shi, ana nema a ce kamar an rasa yadda za a yi?
To, kullum dai muna faɗa, muna ta ƙara faɗa, kuma ba za mu daina faɗa ba. Na farko dai kullum ina faɗa mutane cewa dai sakaci ne na iyaye da suka bar yara tarbiyyarsu ta lalace har suka shiga cikin irin wannan abubuwan. Kuma maganganu ne wanda suke da faɗi da yawa. Shi kansa me ake cewa broken home, ko mu ce rarrabuwar aure, ita ma ta kawo tata gudunmuwar a cikin irin wannan abubuwan da suke faruwa.
Irin mutuwar aure kenan da take faruwa a ƙasar Hausa nan.
Ƙwarai da gaske. To ai abin da yake faruwa shine uba ne ya saki matarsa kuma ya je ya barta da 'ya'yan. In ya barta da su, ba ma ruwansa da su, ya je ya sake ba shi auren wata, ya sake aura, shikenan waɗannan su tashi a hannunta, ba za ta iya tarbiyyantar da su ba, domin wataƙila ma ba za ta iya ci da su ba. Su za su tashi a kwararo, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan da sauransu. Wannan kamar yadda na ce ma magana ce ita ma mai faɗi mai zaman kanta.
Sosai.
To amma dai ire-iren wannan abubuwan da ake ƙyanƙyasa yanzu shi ma sun samo asali daga irin wannan. Sannan da irin wannan magana da muka yi ta cewa ana ɗauko yara daga wasu gurare masu nisa a kawo su a matsayin karatu, ko sun zo yin karatun allo ko makamancin irin wannan, su ma a zo a watsar da su, wanda duk wanda yake bin titunan jihar Kano ai yana ganin su. Ba wai magana ce wai ta mu faɗa a ce ba ma son a yi karatu ko ba ma son a yi almajiran. Duk wanda yake yawo yana gani, ba labari ba ne. Za ka ga yaro bai fi shekara 4 ba ko shekara 5, an ɗauko shi daga Niger State ko daga Sokoto State ko daga wani gari dai an kawo shi Kano, yana zuwa yana zaman kansa. Shekararsa 5, ka kawo shi ka ajiye shi, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san suturarsa ba, ina ya kwana, ina ya tashi, ba wanda ya sani. Haka yake rayuwarsa. Duk inda yanzu in ka fita nan ƙofar gidana ma in an jima akan titi za ka gansu duk sun kwanta suna bacci, saboda irin yadda suka samu kansu kenan. To waɗannan yara in suka tashi suka girma, kamar wannan zancen da kai shekara 10 ni da kai mun taɓa yi. To in ka ɗora shekara 10 ɗin zuwa yau, da yaron da yake shekara 7 a lokacin yanzu ya kusa 20, to zai iya fitowa titi ya wannan ƙwacen wayar.
Saboda zaman kansa yake, ba wanda ya lura da shi, ba wanda ya damu da shi. Kuma da haka suke zuwa su faɗa wannan harka ta shaye-shaye, su ci gaba kuma da irin abin da ya shafi wannan abin, dan fashi ne ma da makami yanzu. Inda wanda ya ɗauki wuƙa ya zare ya je ya ce a bashi waya ko a bashi jakan mata ko wani abu makamancin wannan, ai ɗan fashi ne. Kuma in ya samu abin da ya fi wuƙa ma zai yi. Kaga da ba su da wuƙar, yanzu sun samu wuƙa. Suna yin wani abu da ake ce masa ɗan bida. Suna yin wani, gashi nan dai ana ƙera musu, to za su samu bindiga ma. Idan suka samu bindiga, a lokacin ne za mu shiga halin ƙaƙanikayi, domin ita ce abin da tafi komai hatsari a duniya, bindiga. Kuma ina tabbatar maka, ba fata nake ba, amma in dai ba mu ɗau mataki ba mun ci gaba da wannan tafiyar, za ka sake zuwa nan muna da rai da lafiya mai wannan hirar, ka ji masu bindigu. Domin yanzu zancen da nake ma, akwai unguwanni, in ka tambayi PRO na 'yan sanda zai gaya ma, akwai unguwanni kamar uku ko huɗu ko biyar da aka kama irin waɗannan yaran da bindigogi. Bindiga kuma ba ta ƙera ba, bindiga ta sosai, pistol, an kama su da ita kuma fashi suke da ita. Saboda haka ran da duk Bahaushe ya karɓi wannan, ka san shi matsalar Bahaushe, duk abin da ya fara fa ba a daina. To An ta yi kenan, saboda ba da tsoro ai.
An ta yi kenan.
Saboda ran da duk suka mallaki bindiga, to ranar mun shiga uku. Wannan shine abin da yake akwai.
To a yanzu ga halin da ake ciki, yanzu dai wato makamai ake ƙerawa, ga masu ma ƙera makaman su kansu wani batu ne shi ma mai kusan a ce kamar mai zaman kansa.
Haka.
Ga kuma masu waɗannan, shin ta yaya za a shawo kan matsalar? Tunda misali ga inda ta faro, mun ji misali da za a ɗauka a toshe wannan wato kafar, za a samu raguwa. To wannan kuma da ke faruwa, ta ina za a samu? Saboda akwai yanzu unguwannin da zaka samu in ka shiga zaka iya ganin matasa daga shekara 15, 18, 20, 20 da wani abu suna da yawa. A haka kuma akwai ƙanana 'yan shekara 3, 5, 7 waɗanda su ma suna da yawa. Kusan ƙananan yaran ma sun fi manyan yawa a irin wannan unguwannin. Kuma haka suke tasowa ba tare da tunanin wato iyayensu na su ɗora su akan ko dai sana'a ko karatu ko kasuwanci ko wani abu makamancin wannan ba. Za su taso ne suna zaune a haka kara zube. To amma ga halin da yanzu ake ciki, su kuma waɗannan masu tasowar su ma suna kallon kuma na gaba da su abin da suke yi a yanzu. Ta ina za a shawo kan matsalar?
To ita shawo kan matsala sai ka gyara, na gyara, kowa ya gyara. Ɗaya kenan. Na biyu, shi abu sai an tsai da shi ake maganin wanda aka samu kai a ciki. Kamar yadda na ce maka, 99% na duk wani crime da ka san ana aikatawa, wallahi ya samo asali ne daga broken home. 99%. Duk wani crime da ka sani daga nan ya faro. In dai ka ga rashin tarbiyya da sakaci da shashanci da iskanci, to sai ka samu cewa da uwa da uba an rabu, an bar yara sakaka. 99%. To yanzu in ka ɗau Kano da muka sani, zai wahala ka je gida 1000 baka samu 800 da bazawara a ciki wanda aka sake ta aka sako ta da 'ya'yan kuma.
Sun dawo gida.
Sun dawo gida. Zai wahala baka ga wannan ba. Daga sanda kuma ka ban mata ɗawainiyar, ba za ta iya ba. Saboda na farko ba doka, akwai sakaci na gwamnati, ka gane? Maza su zo su yi ta aure aure yadda suka ga dama, su saki yadda suka ga dama, ba wata doka akan wannan. To idan gwamnati tana so, sai ta tsaye da wannan tukunna. Rayuwar auren kyanta shine backbone na kowace al'umma, tunda shi dai shi ya kawo kowa duniya ai. Saboda haka abu ne da ya kamata a sa ido a kansa, ya ake yin sa, ya za a zauna da shi. Dole sai an yi wannan, kuma gwamnati ce ya kamata ta yi aikinta na farko kenan. Ni in gwamna ne ni, kamar yadda nake faɗa, ni ba Ministry of Women Affairs zan yi ba, ni ministry zan yi of marriage. Ka fahimce na yi mata kwamishina da perm sec da daraktoci da komai. Duk mutum ba wanda ya sai daura aure a gidansa wallahi. In aka zo Kowa yawan ka, ba gwamnati ba ce?
Duk da yawan da ake.
In ana neman aure, shikenan, yaro ya zo gidanka, ka je ka tantance shi, responsibility ka ne kai ma ka tantance shi daga ina yake. Ba wai kawai yaro ya je ya haɗu da yarka a makaranta ya riƙa magana da ita ba, ko ya je ya ganta a wajen biki ya magana da ita ba. Haka ake yi ba. Mu iyayenmu ba haka suka yi ba. Sai ka je ka ga iyayenka, iyayenka su zo su faɗa iyayenta, kana neman izini za ka zo gurinta. Wannan shine ka zo da gaskiya. Shi kuma uban sai ya kawo mana ministry, ya ce akwai wane dan wane ya zo yana neman yata.
Wannan Hizbar da suke yawo suna kama shan giya, kaman mata suna yawo da duk shirme ne, alaji. Duk wannan broken home ne ya kawo wannan shan giyar da yawon da matan suke akan titi. Duk shi ya kawo, ba shi da aikinsa ba. Sai a ba su cewa to dala akwai wane, ku je ku binciko mana shi, me ya sana'arsa, yana da aure, ya suke zaune da matar, sun rabu, me ya raba su? Duk ministry ya ta gano wannan, sai a zo a bashi clearance, a ce za a iya bashi aure ko ba za a bashi ba.
Kaga hakan ma zai ƙara tabbatar da tsaro da kuma sanin mutanen.
Sannan kuma kai da kanka ka san ana cikin ɗinka, ba ka zo kai wasa ba. Shikenan sai mu zo mu ce to ga dokar Allah a karanta maka, ita ma mata a karanta mata. Sannan kuma mu kuma ga state law da muka yi namu. In za ka rabu da ita ba gaira ba dalili, dai ka fita daga gidanka ka ban mata, ko a raba dukiyarka gida biyu a bata rabi, ko kaza ko kaza ko kaza. Kai kafin ma ya auren sai ka aje kaza. Haka duniya take yi, ai mun yawo mun gani. To yaushe mutum zai aure ya saki in akwai wannan? Ka fahimce na? To babu. Da an zo ba bincike, kuma abin da zai bata ma rai ma, su matan ake bincika, ba a bincikan mazan. Har gobe a ƙasa Hausa in za a aure, mace ake zuwa a ta bincike a kanta, amma ba za a binciki shi mijin da ya zo auren ta.
Ko ya yake ko Da yawa zaka ji an ce an yi aure, mijin ya gudu, ba san yan uwansa ba.
Ko ya yake. Ƙwarai, in ma bai gudu ba dai zai je ya aure ta, su haihu uku, ya sako ma ita ta da gidanka. To kaga kai uban ai ba shi ma ba za ma ka huta ba. In ba da macen ita kadai su damun su huɗu, to hauka ake. Ka yi ta 'ya'yanka, kai ta jikoki, kuma kai ne makaranta, kai ne asibiti, kai ne komai da sutura su. Ba inda ake wannan a duniya sai nan. To gwamnati sai ta fara taka wannan birki tukunna, sai mi maganin kuma abin da yake ƙasa yanzu. Saboda ko yanzu ka zo kana cewa a ya za a yi da wannan 'yan shekara 5, 7, 10, 10, to kuma can ba a daina fa producing irinsu ba. Kaga ci gaba mai haka rijiya kenan. To sai an tsaida wancan abin da yake kawo mutane duniya, an gyara zamansa, an ɗora shi akan tafarki na gaskiya. To abin da kuma ya fito waje, sai a zo sai a ga ya za a yi a yi maganin wannan abu.
To yanzu al'ummar gari wace gudunmawa za su iya bayarwa akan irin waɗannan abubuwa? Da yawa in abu ya faru za ka ji an ce an nemi jami'an tsaro domin su kai ɗauki. Wani abun ma za a yi ba tare da har a yi a gama ma, sai dai a yi bincike daga baya.
To idan kai na magana shi jami'in tsaro, ka ɗauki Kano State, ɗan sandan da yake Kano duka guda nawa yake? Ba na so na yi mention saboda media muke, amma nawa ne ɗan sandan? In mun fita bakin hanya da kai nan, za mu iya tsaya awa ɗaya baka ga wani ya wucewa. Sannan aikin ɗan sanda aiki ne da yake amfani da information, ma'ana bayanai. Bayanai daga gurin suwa? Daga members of the public, su ne mutanen gari. Shi sa ake magana cewa shi security is a collective responsibility. Business ne for all. Ɗan sanda ba zai taɓa cin nasara ba sai da bayaninka da bayanina. To ka maka tambaya, saboda munafunci irin namu, duk unguwar da take jihar Kano, wani mutum a unguwar yana sai da ƙwaya, 'yan unguwar sun san shi, suna kallon sa yana ɓata 'ya'yansa, sun ƙyale shi. Duk wannan yaran da suke yawo suke kwatar waya, a fa gidajensu suke kwana fa, ba daga daji suke zuwa ba, a unguwa suke fa. 'Yan unguwar sun san su, suna kallon su, sun ƙyale su. To za ka zauna lafiya? Saboda kai bai shafe ka ba, ni bai shafe na, shi kenan ba ruwan mu. Saboda haka responsibility, ma'ana nauyi, yana kan mutanen gari kashi 90 a cikin 100, kashi 10 ne akan ɗan sanda, wallahi na gaya maka.
To yanzu me za su iya yi misali bayan sun san su, me wace gudunmawa Su kai su ina?
Ba za su kama su ba? Su kasu police station. Yanzu ni muka fita nan ka nuna mai kwatan waya, baka san sai na kama shi ba? Wallahi tallahi sai na kama shi, in kama yin murɗe, in buga da ƙasa, in ɗaure shi, in ba 'yan sanda. Amma kawai wani yaro ɗan ƙanƙani ya zara waya, mutane su dinga gudu bayan ransa ɗaya, raina ɗaya, jini ne da shi, jini ne da ni, shi kadai ya kore ku saboda hauka. Kaga mutane sun fito a titi wai a mota ana gudu ana barin motoci, wai wasu yara sun fito ƴan ƙanana kawai dan sun je sun sha ƙwaya sun zare wuƙa, kawai mutane su riƙa gudu. Haba alaji. Kwanan nan nake ganin wata yarinya, mace ce, ta taso daga makaranta tana neman a Daidaita Sahu za ta tafi gida. Magariba ta kusa, yara suka tsare ta su uku. Ashe tracksuit ne ba a ƙasan zaninta, ta kwance zanin ta musu dukan tsaya, ta kama ɗaya mace. Amma kawai gama gidanta shekarun ku 50, 60, wai yara na koro ku a guje, ƴaƴan cikin ku, jikokin ku.
A Kano na wannan shirman banza ne, alhajin na gaya maka. Ai ba mu ma shirya ba. Ai ita rayuwa dole sai ka haƙura ka mutu don wani ya rayu. To shikenan, wata ran ma duk za su zo su kore mu daga garin kenan, su ƙwace gidajen mu su zauna. Ka gane abin da nake nufi? Saboda haka mutanen gari su haɗa kai. In ba ka da lokaci yanzu, bari baka wani misali. Ni unguwar ta na fito, Ƙofar Nasara. Kana ji ana ƙwace waya a Ƙofar Nasara yanzu? Ai da baka isa bakin gidan Murtala ka tsaya ba.
Mutum ya tsaya ba.
Ko ka je wani kududdufi yana nan wajen MTD, ba za ka iya wucewa ba. To je ka yanzu ka ji daga shekara 4, 5 zuwa yau an yi? Ba ai ba. Yara muka samu, 'yan unguwa ne, aka zaunar da su, samari ne kattai da kakare masu sana'a, sun fi su 300. Aka zauna aka raba duty, ku ku je kasuwa yau, mu mu kwana, kai ma gobe ku je, mu ma mu kwana. Saboda haka aka zo su suke gadin unguwa, su ne 'yan kwamiti. Duk takamakan ƙarfi kake ji, sun fi ka ƙarfi. In rashin kunya kake ji, sun fi ka rashin kunya. Bambancin ka da kai da su, su wasa shaye-shaye. To ko ɗan iska ne ya taho, wallahi sai dai ya nemi ƙofar da zai shiga, amma ba ƙofar Nasara ya ratsa ya tafi unguwarsa, ƙarya yake. To duk unguwannin da suke jihar Kano, da mutane za su zo su haƙura su zauna su yi irin wannan tsarin, duk an yi maganin wannan abin an wuce. Ka fahimce na yi? Kowace unguwa akwai samari, akwai mutane suna nan wanda abin yana musu ciwo. To shi kenan, masu hannu da shuni na unguwar su zo su zauna, menene ne tocila za ku sai musu. Ka gane, da yar farmalan a musu registration, da yan gororin nan su ma a ba su. Ka gane ko? Shikenan, dan alawan zai bai taka karya karya ba, ya bayar, mutum ɗaya ma zai iya ɗauka. Amma kowa ya ja hannu ya ce ba ruwansa. To idan ni ba za a man ba, ai baƙona zai zo za a yi masa, ko ƴaƴana za su fita za a yi musu, ko ƙanina zai zo za a yi masa, wani ma zai zo baƙo ne daga wani garin zai zo sai za a yi masa, gobe ba zai dawo ba. To idan Kano ta yi ƙaurin suna akan in ka zo za a ma ƙwace, duk wannan cibiyar kasuwancin da muke faɗa ma sai ta ruguje, mutane daina zuwa za su. Shi tattalin arziki yana zama ne a inda akwai kwanciyar hankali. Inda da aka ce ba kwanciyar hankali, ba zai zo ba, tafiyarsa zai yi. To da haka abin da yake akwai kenan, mutane su fito su haɗa ƙarfi da ƙarfi su ɗau mataki su yi maganin wannan abin. Ni ba cewa ne mutane su ɗau doka a hannunsu ba. Ka fahimce ni? Amma dai arrest, ba wanda ya isa ya hana ku ku kama mai laifi, babu a dokan Najeriya. Kowa ɗan sanda ne. In dai ɗan ƙasa ne kai nagari, to ɗan sanda ne kai, immigration ne kai, custom ne kai, ko ba gane ba, NDLEA ne kai, komai kai ne. Kai abin da baka yi shine bincike da prosecution. Amma arrest an yadda ka kama ka danka jami'an tsaro. In na gane sai da ƙwaya, wallahi sai na kama shi na ba jami'an tsaro. Ko ba gane ba? In na ga ɗan sumogal sai na nuna shi ko in kama shi. Ko ba gane ba? In na ga wani baƙon haure ban yadda da shi ba, yana gaya immigration. Bare uwa uba in ganka ko ɗan roba ne kai ko mai ƙwacen waya ko ai, wallahi sai na kama ka na ba 'yan sanda.
To yanzu misali, da kake ganin ya sa mutane suke jin tsoro ne, ko kuma a suka watsar, suka kau da kansu daga irin mutanen da suka sani, 'yan unguwar da suke wato irin waɗannan ana kallon su?
Tsoro ne, tsoron su suke ji. To in ba tsoro kake ji ba, kamar yadda na ce maka, a unguwa za ka je a ce wancan shagon ana sai da wiwi, ana sai da ƙwaya, ana sai da Benylin, duk dai wannan kayan shaye-shaye a unguwar ku fa. Wataƙila daga benen gidanka kana hango gurin. To in ba tsoro ba, ya za ka bar wannan mutumin? Ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, wallahi sai na kama shi, saboda cutar mutane zai yi, ɓata muku ƴaƴa zai yi. Yau shaye-shayen nan fa kana gani sun kai shi har gidajen matan aure, matan aure ma ƙwaya suke sha. To yanzu matar da take gidan miji tarbiyyar ƴaƴa take hannunta, to tana shan ƙwaya, to wace tarbiyya za ta ba ƴaƴanta? Ƴan mata a gari yanzu ƙwayar da suke sha mazan ma ba sa sha. Mata, yara, ƴan mata between the age of 18, 20, 21 duk ƙwaya suke sha. Kuma duk wannan sabgar ce da aka zira ido aka yi shiru. Masu sai da ƙwayar nan ma fa an san su, gwamnati ma ta san su.
To me yasa ta ƙyale su?
Mutanen gari yanzu a nan unguwar ana sai da ƙwaya, mu ba mai complain ba, sai wani ya zo daga wani gari shi yi mana magani. Ai mu za mu yi kanmu magani tukunna. Sai ka nuna abu ya dame ka ake shigan maka.
Ka san wasu lokutan akan ce fargabar da ake yi, mutum ko ka kama wato mai laifi ko ka je ka nuna shi ya dawo, ƙila a ce ko kai kai ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma a je a kai shi ƙila a karɓo belin sa ya dawo
Ba wani belin sa da za a bayar. Bari in gaya ma matsalar da take faruwa.
Na'am.
Duk wannan crime ɗin da kaga ana aikatawa, ana zargin ɗan sanda ko zargin kotu. Ai mun kai shi ma za su sake shi. Ai mun kai shi ma kotu za ta ba da shi. Bari in gaya ma matsalar da take faruwa. Rashin bibiya ne. Mutumin da ya zara wuƙa a nan zai caka maka. Kuka yi ƙoƙari kuka kama shi, kuka kai shi police station. Ba tafiya za ku yi ba. Sai ku tsaya a yi jawabin ku, a yi jawabinsa. Sai ku dawo gobe, sai a kai ku kotu tare. Kaga alƙalin zai saka. To amma mutane da an zo wai su ba sa son ɓata lokaci. Sai su kama gabansu. Dole in ka kai mutum kotu, Alhaji, ba complainer, dole a sake shi. Dole a sake shi saboda ba wanda zai ba da shaidar me ya faru. Ka ji abin da yake faruwa. Amma kuka kama mai laifi, ku je ku tsaya ku ga har sai an kai shi kurkuku. Wallahi sai an kai shi. Saboda masu wanda aka yi laifi suna zuwa. Amma ba ka zuwa kotu, ba yadda kotu za ta yi da shi. Dole in ya je yana da lauyoyi ko wani abu, ko ba da lauya ma za a sake, saboda ai wanda suka kawo ƙarar tasa ma ba sa zuwa. You are not serious. Amma in ka fara abu ka kai shi har ƙarshe tukuna. Kaga an yi shi, an yi prosecutor, shi kenan an ɗaure shi. Ka fahimce ni? To matsala duk sakaci daga gurin mutanen me yake. Yanzu a Lagos, kana ji wani ya isa ya zara wuƙa ya ƙwaci waya? Billahi lazi bai isa ba. Kana ji a Lagos wani ya isa ya tara ɗan adaidaita sahu ya ƙwace adaidaita sahu, ko ya tara mai babur ya ƙwace babur? Wallahi bai isa ba. Ka san dalili?
Saboda wani mataki nan.
Duk shagon da yake Lagos da duk gidan da yake Lagos suna da taya da fetur, wallahi. Wallahi suna kama ɓarawo za su zuba masa ƙona shi. To kowa yana tsoron yin wannan satar wallahi. Kowa ya kai ba, wallahi suna kama ka za su jefa ma taya su sa ma fetur. Ban ce a yi a Kano ba, maybe mu musulunci bai dami wannan ba. Amma ina gaya ma dai shine matakin su. To mu ma Kano ko ba mu kashe ka ko mun ƙona ka ba. Idan mutane suka san cewa in mun fito ƙwacen wayannan mutane za su fito fa su dake mu, su kama mu, sai a daina. Su can wannan matakin suka ɗauka aka daina. Zai wahala ka ji an yi ihun ɓarawo a Lagos. Saboda ya san wallahi ana kama shi kashe shi za a yi. To mu ma nan ko ba ce a kashe mutane ba. Amma dai su san cewa in mun fito za a fito. To ina tabbatar ma wallahi sai sun daina, saboda ba su da yawa ai. Mutane sun fi su yawa. Duk inda yaran suka fito za ga su 50 ne, su 40 ko su 100 su yi ƙungiya, wai dan rashin kunya ma wai har da buhu, wai sa wayarka.
Haka.
Haba Alhaji. Jika na, ɗan ciki na ya fito da wani buhu da wukarsa ta banza, billahi lazi bai san gudu ba. Amma mutane su ta gudu haka kwaran. Rannan ma ina ji a rediyo wata unguwa ma suka aika da takarda wai kar a zo sallar juma'a. Kuma ina ji aka ƙyale su. Kuma yaran nan fa da nake gaya ma, duk wanda aka je an san gidan ubansa an ƙyale shi. To uban ma ba ya manta shi daga unguwar ba, ba ma dan ba. In dai zai bar ɗansa ya wannan, ya dawo gidansa ya kwanta, ka kashe mutane ka ƙwace ka dawo gida ya kwanta, ana kallon ka, gobe kai uban ka fito a yi sallah asuba da kai. Billahi lazi sai ya bar unguwar kowa ya ji. Haka ci ne namu Alhaji. Kuma ina gaya ma muna ta kallon abin wasa ne, wasa ne, za ka gani zai zama gaske. Ran da suka riƙe bindigogi ranar mutane za su yi ga hankalinsu.
Kaga a kwanakin baya, ko in ce shekarun baya da muka tattauna, ba wannan matsala.
Babu ita. Ai mun yi hirar tana nan, mutane suka je tashar ka za su gani. Sanda muke magana babu wannan zancen. To yanzu ga kullum sai an kashe mutum a Kano, kullum. Kullum sai an yi. Kullum sai an yi. Babur ma suke ɗauka yanzu su shigo su huɗu su biyar suna yawo suna ƙwacen. Ana kallon su. To yanzu mutum yana a daidaita sahu, dan Allah da Annabi ya zo ya tsaya ana ya ƙwace. Wai wai mutane, kuma ya buga baburin ya hau titi. Ga mutane da motoci, ba za ku bi shi ku banke shi ba. Saboda ka fa son fentin motar ka da kada ya lalace. Wallahi na ganka a daidaita sahu, kai ko a mota kake kai wa mutane fashi, wallahi sai na bi ka, kuma sai na buga ma na kada kai wallahi. Haka ake so mutane su zama. Amma kuma ku sa tsoro a ranku, kawai kana tsoro. Me za a yi maka? Na gaya maka shi ransa ɗaya ne nawa ɗaya. Jini ne da shi, jini ne da ni. Ko ba gane ba? To me wani abin tsoro a cikinsu? Kuma shi abu jama'a yake mahaukaci ne. Ba shi da hankali. Ka gane? Ba shi da hankali. Saboda haka dan me mutane za su zauna suna tsoron wani wai mai kwata waya, mai kwata wayar ne? Ano. An ya ɗauko bindiga sai a gudu. Ko ba gane ba? Amma dai wuƙa dai da wani ɗan bida wai wani sai ma ya zo close to you zai iya soka maka. Dan me zaka guje shi? Dan me? Sai ka nemi wani benci kai ma a gefe ko wani katako ka maki shi. Unguwannin kuma da suka san ana yin wannan, ga mataki na gaya masu ɗebi yara. Kowane mai shago ya samu gorarsa mai kyau ya ajiye.
Duk sanda aka ce sun fito, ka fito ka gani. Wanda yake da wuka, kai kake da gora, kan ya zo wajen ka ka buge shi. Ka gane ai? So mutane su daina tsoro, su tsaya su yi abin da ya kamata. Dan sanda, kamar yadda na gaya ma, baya duba. Ba Allah musar ba ne, labarin da ka bashi da shi zai amfani. In kun yi identifying mutanen da suke sai da ƙwayoyi a unguwarku, kuka yi identifying yara gidajen da suke kwacen waya, sai a zo a sanar da jami'an tsaro. Amma yanzu na gaya ma, su mutanen unguwa, DPO fa za a kawo unguwar, wai ba ruwansu da shi. DPO ya zo unguwarku, shi zai gadin unguwarku, amma 'yan unguwar ma ba su san shi ba. Sai ran da wani abu ya taso sai a je gurinsa. Wanda kamata ya a ce kuna da tsari, sanda aka kawo DPO ma a hannunku zai zo. Kuma interview ya dace da tsarin ku, ya dace da tsarin wanda ya tafi kuka zauna da shi. In bai dace ba, ku je ku samu kwamishin 'yan sanda, wannan ba za mu yi aiki da shi ba, ranka yadda. Canja mana wani, canja muku za a yi, aikin ku yake, sunansa ma civil servant. Bawa ne. Ba ma ya ga mutane ba ruwansu, ba ruwansu. Amma sanda aka kama sabon DPO ko area commander, ku zo ku zauna da shi. To kai area commander, unguwar mu gata, muna ma da dan vigilante group, ko muna da dan group na matasa sunansa kaza, da Allah a haɗa kai aiki tare, kaji kaji tsare-tsaren mu, guri kaza, guri kaza, guri kaza, da kuma akwai kaza da kaza, kuma Allah ya taimake mu mun yi maganin abin, a ci gaba da samu na ido. To shi ma ya san kun san me kuke. Amma aka DPO yanzu, ka je unguwa aka ka DPO, sai ka tara gida 500 a unguwar ba su san shi ba, ba su ma san an ka DPO ba. Ko ba gane ba?
Sai dai in abu ya kama.
Sai abu ya kama kuma sai a ce a tafi gurin 'yan sanda. To mutumin da ka bar martaba shi ba ma, baka bai daraja ba, to shi ma yaushe zai zo? Shi ba ba unguwarsa ba ne, wani ma ba garinsa ba ne, wani ma daga Akwa Ibom aka kashi, to ina ruwansa da Kurna ko wata Badawa ko wani abu, me zai ma? In ka nuna yana da muhimmanci, sai ku haɗu, sai ku yi aiki tare. To duk muna da wannan sakacin, ba ga masu arzikin ba, ga ba talakawan ba, ba ma'aikatan gwamnatin ba, duka haka ake zaune kara zube. Dan meeting da ake na unguwa na kwamiti duk ba ma yi, mutanen mu ba sa yi. Kuma abin yana da tsawo kamar yadda na gaya maka. Mun bar ragama, mun bawa mata ragamar jagorancin tafiyar al'umma, an bawa mata. Maza sun ja jiki, sun haƙura, sun sa ido.
Da kai wannan magana sai ka tuna min ma ka yi maganar rabuwa da yawa. Yanzu waɗansu akwai auren ma matan aka bawa ragamar.
Shi ne nake gaya maka. Shi ne abin da nake kaga akwai wata makaranta nan da 'ya'yana suke ciki, irin Parent Teachers Association nan. Daina zuwa ne saboda me? Matan mutane ne suke zuwa, ni kaɗai ne namiji a cikinsu. Mun kai mu 40, amma duk mata ne wallahi, ni kaɗai ne namiji. To za ka je ka zauna da matan mutane kuna magana wani Parent Teachers Association. Kowace aka tambaye ta ina mijinki, a ya tafi Lagos, shi bai da lokaci, shi bai da kaza. To haka ake yi? Ka ware Asabar guda ɗaya ta ƙarshen wata ka zo akan 'ya'yanka ma ba za ka iya zuwa ba. Ka ban matarka tana zuwa, aikinta ne. In ɗan yana yin ba daidai ba ma za ta je ta gaya ma ne, ta fi son sa da kai. Duk laifinsa mace ba za ta gaya wa maka ba. In ka fita titin Kano 7 na safe, duk mata ne suke zirga-zirga kai yara makaranta, aikinsu ne? Ba aikinsu ba ne. In ka tafi inda ake cefa ne, mata ne suke zuwa, aikinsu ne zuwa cefa ne? Ba aikinsu ba ne. Saboda haka na gaya ma, shi ma wannan kashi 95 a 100 ya contributing. Maza sun naɗa hannu sun ban mata. Mace me za ta je ta yi? Rauni ne da ita. Ko ba gane ba? To it's a lot of topic, a lot of issues, abubuwa ne da ba su da iyaka, ina gaya maka. Amma responsibility na maza sun ki ɗauka, sun bar wa mata. Wannan shine kawai abin da yake akwai. Amma iyayenmu da kakanninmu ba irin wannan rayuwar suka yi ba. Ina gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk lungun da yake jihar Kano, old Kano, ba Kano ta yanzu ba, Kano wadda aka zagaye da badala, wanda duk wanda baya cikin badala kallonsa ake a waje, baƙo ne ma. To ina gaya ma, wannan old Kano mu mun riske har late 80s, har early 90s. Ina gaya ma, duk gidan da yake cikin birnin Kano, wallahi idan magariba ta yi aka taso daga kasuwa, kowane lungu da ka sani za a zo ƙofar gidan elder a shimfiɗa tabarma. Ma'ana elder wanda ya fi kowa shekaru a layin, ba fa mai kuɗi yake nema ba. Wannan lokacin ba ruwan wani da wani mai kuɗi.
Dattijo.
Dattijo unguwa, ƙofar gidan za a zo a sa tabarma, mutanen layin gaba ɗayan sun kai su 100, nan za su zo su yi sallar magariba, su yi sallar isha. Kana ji na? Kuma kowa nan za a kawo kwanan gidansa, abincinsa wallahi.
Idan aka zo a zauna a ci abinci, a buɗe na wannan a ci, a buɗe na wannan a ci, a buɗe na wannan a ci. Da miyar gidanka za su gane matsalarka, kai da kake memba na zuwa cin abincin. Ana kawo abincinka da nama, to yau ba nama, sai a ce wani fa miyar gidansa ta canza, an san akwai matsala, sai a haɗa wani abu sai a baka. Wani kuma ba za ma a kawo abincin ba. To in fa ba a kawo ba, to sun san cewa a gida ma ba a ci ba. A nan take za a samu solution, a kai abinci gidansa. Kafin na yi mutum ɗaya a nan sai ya ɗau ɗa 40 ya musu kaciya su kuma su warke a gidansa. Mutum ɗaya zai ɗau yara 90, 50 in those days, isa su a makarantar boko, ba ma da sunan iyayensu ba.
Da yawa sai daga baya suke gane ma.
Mace in ta fice za a ce yar waye, yar wane, ta zama haka mun bawa ne ta bayu, ta ɗau nauyin bikin. Wallahi wallahi na san lokacin da a sallah asuba za ka ji ladan yana cewa akwai baki a gidan wane. In an idar da sallah, mata su ta abinci ana kaiwa, saboda an ce akwai baki a gidan wane, sai an kai ma ɗauki. Saboda haka wannan rayuwa aka yi mai kyau, iyayenmu suka yi rayuwa da kakanninmu mai kyau ta jin daɗi. Duk wannan matsalar ba su santa ba, saboda an yi carrying everybody along, an taimaki wannan, wannan yana taimakon wannan, wannan duka gashi. To yau mun waye gari mun watsar, shine muka shiga wannan wahalar. Yanzu ba ka zo nan muna hira ba? To ina gaya ma, yanzu in ƙaninka ko wanka ije gidanka, in ka koma sai ɗanka ya dinga ce ma ɗazu baban su wane ya zo, kai ba ma babansa ba ne. Ƙaninka fa ko wanka, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ɗansa zai dinga gaya maka wai baban su wane ya zo. Ina so ka gane yadda muka raba kanmu.
Aka samu matsala.
Aka samu matsala. Mu da muka tashi da mutane a gidajenmu, sai da kai wayo ka gane ba tare aka haife ku ba. Gurin kwanan ku ɗaya, makarantar ku ɗaya, rigunan ku iri ɗaya. Muka tashi da tarbiyyar da iyayenmu suka koya mana. Mai gadin nan baka isa ka ce ma mai gadi ba, sai dai ka ce baba wane. Direban ku sai dai ka ce malam wane. Har gobe ina gaya mutane, in ka shiga cikin birni ka sami iyayenmu da suka rage yan shekara 80, 90, 70, kana tsuguna za ka gaishe su, su ma suna tsuguna maka. Yau in baka dage ba, wallahi la'azima ɗanka ba zai gaishe ka ba. Ɗan da ka haifa wallahi ba zai iya tsuguna ya gaishe ka ba. Wannan shine zamanin da muka samu kanmu. Shi yasa duk rigima, duk rintsi, mu dai, ni dai wallahi na yau kaina wannan tsarin cewa sai na tsaya akan tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu, sai dai mu bata da kowa wallahi, saboda ni na san wannan rayuwa ita ce ta gaske. Wannan wallahi gangan muka ɗauka. A rediyon nan taku ba za ka ji yaro yana cewa duk garin nan ba wanda ya isa. A rediyo fa ɗan iska kurin, to ba wanda ya isa har uwarka har ubanka kenan. Ka shiga rediyo kana kai wannan kalma, ana jin ka kuma mutane gari da manya a ƙyale ka.
To ba ɗauke su da daraja ba kenan.
Ba wai ba ɗauke ba, manya ba wanda zai ce bari. Su kuma shugabannin ma su suke koya a yi hakan. Ko baka gane ba? Shugabannin ma su suka dinga koya mutane su je su yi irin wannan. Dan me in ka koya wa dan wani shashanci, wallahi sai ya samu naka. Ba dai ƙarshe ka ɗau ƴaƴanka ka kai America ko Ingila zai su karatu ba? To su je su gama, za su dawo su tadda waɗannan da ka ce su ba mutane ba ne. Su kuma sun lalace, sai sun lalata su wallahi. Ina gaya ma, su ne abokansu, tare suka tashi. Amma iyayen da da ɗan maƙoci da ɗan ɗan uwa da ɗan duk gaba ɗaya suka tattara suka riƙe don a zauna lafiya. Mu ko muka ce ba haka ba, ba za mu yi ba. Kowa nasa nasa ne. Kuma ta zo ta bi mu har gidajenmu. Yanzu ka duba gidaje, idan ba tarbiyya ce ta tsaya a gidan da ƙafarta ba, ina tabbatar maka wallahi al'azimu ku 10, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ɗan auta shine mai kuɗi a gidan, wallahi shine mutum. Billahi lazi kana magana sai baba ku tace sai Alhaji ƙarami ya zo, shekarar ka 70, shi bai fi shekara 25 ba. Kaga wannan shi yasa mutane suka fito looking for all avenues ina za su samu kuɗi.
Ta kowace hanya.
Ta kowace hanya, because you will be respected in the society no matter the source na kuɗinka. Kaga armed robber kuɗi yake nema fa dan ya zo ya burge a unguwarsu. Kidnapper kuɗi yake nema dan ya zo ya burge a unguwarsu. Dan 419 kuɗi yake nema dan ya zo ya burge.
Wasu laifukan ma an san su, amma a haka ake zaune da su, ake mutunta, ake ganin waɗannan.
Ƙwarai da gaske. Sosai Sosai. A to ƙarshe wanda ka naɗa ma ka zaɓa ita fi isa, to kuɗinka kake ganin girmansa. Bari wannan da suka fito ma fili.
Lallai da sauran aiki.
Ina nake gaya maka.
Saboda haka mun sauka daga layin iyayenmu da kakanninmu. Da muna yara, civil servant nan ya zo da kuɗi ko wani abu na saɓanin albashinsa, wallahi abin kyama ne, ba wanda zai mu'amala da shi. Amma yanzu daga duk inda ka samu ka zo kawai shikenan, kai ne ma mutum. Ko a kama mutum a gwamnati ya saci kuɗin mutane, a je a ɗaure shi a kurkuku, ranar sakin sa wai talaka su danna su taro shi. To ne irin mutane ne ma waɗannan mutane? Ba mu ma san kanmu ba, an mantar da mu kanmu, kawai muna zaune shirme. Kuma wannan magana da nake gaya maka magana ce ta gaskiya. Ko mutum ya yarda ko kar ya yarda, ko taimar daɗi ko kar Allah isa taimar daɗi, ita ce dai gaskiya. Kuma ko ba jima ko ba daɗe, in dai muna son mu zauna lafiya, wallahi sai an dawo kanta. Ka rubuta wannan ka ajiye. Duk wannan rayuwar da muke, ka ɗauki addinin mu ka ajiye shi a gefe. Wannan compulsory abu ne, Allah ya faɗe shi. Kuma wannan maganganun wallahi daga ciki suka fito. Wallahi in dai muna son mu zauna lafiya, wallahi wallahi sai mun ɗaura responsibility da Allah ya ɗora mana. Mu maza mun tsaya akan gaskiya, mun guje duk wani abu da ya zo da saɓanin haka, wallahi za mu zauna lafiya. In ba haka ba ma, ɓacin rai da rayin zama lafiya wallahi yanzu muka fara ganin sa. Kuma ka rubuta ka ajiye, wallahi ka ga rigar na mai kyau, wallahi nan da shekara 10 ka sa ka fito ba ƙarya kake yi, wallahi baka isa ba. A ci gaba da wannan tafiyar zaka gani. Yanzu dai ba waya ce take ba da sha'awa ba, kawo ta a je a sayar saboda da kuɗi. To shikenan, za ka zo ka ɓoye wayar ta ka fito da ita, kai dai ka fito tsirara ko a yayyage rigarka. Wallahi in ka fito sai an ƙwace. Wallahi in ka hau mota mai kyau ka fito, sai sun fasa motar sun ƙona ta. Ka rubuta ka ajiye, a zura ido a ci gaba.
To saboda yanayi na lokaci, na san akwai abubuwa da yawa da saboda an daɗe ba a tattauna ba, akwai abubuwa da yawa da suka faffaru kuma suke faruwa. A insha Allahu zuwa lokaci gaba za mu ƙara ɗaukar wata gaɓar domin tunatar da mutane da kuma gwamnati akan hanyoyin da ya kamata a bi domin a gyara akan wato layin da aka sauka. Muna godiya sosai da ba da lokaci a cikin wannan shiri. A wannan lokaci sai ka yi sallama ga masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah kuma ya ji kan iyayenmu.
To ambassador Dr. Muktar Gashash kenan, wanda yake wato jakada ne na zaman lafiya, kuma wato ba baƙo ba ne a cikin wannan kafa da kuma shirye-shirye da muke gabatarwa. Kun ji batun da muka tattauna a wannan lokaci, da fatan mun ji kuma za mu ɗauki hanya wajen ganin an magance wannan matsala da ta tunkaro ko kuma ake cikin ta tsamo-tsamo a wannan jiha da ma wasu jihohin arewacin Najeriya. A madadin waɗanda suka sada mu da Kwamar Murtala Ibrahim da wato Saudat Abubakar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu.